Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau za mu nuna muku yadda ake cire kuɗin da kai trading a cikin Bybit. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Ɗan Isa Web3, idan kuma a YouTube ne muna kuna tare da AA Boka TV. Kamar yadda kuke gani, idan mutum ya trading yana so ya cire kuɗin shi, musamman akwai wani da ya trading ya ce ya rasa yadda zai ya cire kuɗin shi da ya trading, amma ya samu irin kuɗin nan ne da Bybit suke bayarwa. Da farko daga nan ƙasa za ka ga akwai homepage, akwai trade, akwai asset. To na ƙarshen za ka je ka shiga asset. Idan ka shiga asset, misali gashi nan muna cikin trading ne, a inda ake trading, inda za ka ga kuɗinka yana hawa yana sauka, gashi nan da yanayin yadda kowane coins yake hawa, da kuma idan za ka sai coins gashi nan buy, ga kuma sell nan. Yauwa, wannan wajen buy nan ne ake sayan coins, nan kuma wajen sell idan kana da shi gurin da za ka sayar kenan a cikin trading. Yauwa, idan kuma so kake ka ga kuɗinka, yauwa, sai ka danna asset. Idan ka riga ka yi trading kamar yadda shi wannan bawan Allah ya mun tambaya shine, za ka ga wajen da aka sa deposit, ga withdraw, ga transfer, ga convert, ga giveaway, ga kuma easy buy. Sai mu zo mu shiga wajen da aka ce ina ya kamata to mu danna. Sai ka zo ka danna gurin da aka sa transfer kenan. Yauwa, ba wajen deposit ba, gurin ko yauwa. Sai ka zo ka danna gun da aka ce transfer. Idan ka danna transfer shine zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga gurin da aka sa funding wallet da kuma gurin da aka sa unified trading account. To abin da za ka yi abu ɗaya ne shine. Yauwa, funding account da kuma unified trading account. Sai ka zo ka danna wannan waje da kaga an sa wannan arrow ɗaya ya kalli ƙasa da wani ya kalli sama. Idan ka danna shi from funding to unify, yanzu ka dawo da shi from unify to funding. To abin da ake nufi shine nan funding trading account shine kuɗin da ka sa shi kake kasuwanci da shi, kana so ya koma cikin account ɗinka domin ka sai da shi, ya za ka yi? Yauwa, idan ka danna wannan arrow za ka ga ya canza ma. Idan kuma daga cikin funding ne kake so ka yi trading, haka za ka danna shi, za ka ga ɗaya ya koma sama, ma'ana ka yi swapping from wannan zuwa wannan. To amma yanzu kuɗinmu yana cikin unified trading account zuwa funding account. Sai mu zo mu danna gurin da aka ce coins. Za ka zo ka danna shi. Yauwa, za ka zo ka taɓa gun da aka ce coins, sai ka yi searching USDT, ma'ana dala kenan. Za ka rubuta USDT. Idan ka rubuta USDT ga coins nan da yawa, sai ka rubuta coins ɗin da kake so. Wani za ka ga daga wani coins ɗin zuwa wani coins ma duk haka ake. Amma yanzu bari mu zo mu rubuta USDT. Yauwa, DT. Ga ta nan ta fito, akwai USDT, akwai USDTE. Babu ruwanka, sai ka zo ka danna gun da aka ce USDT. Shi ne za ka mai da kuɗin coins ɗinka kenan da aka baka zuwa dala, ko kuma za ka fidda dalar ka. Yauwa, idan ka zo ka danna USDT za ka ga ka hau. To akwai wani gu mai matuƙar sarƙaƙiya, shine wannan wajen da aka sa max da kuma gun da ake typing. To in typing za ka yi adadin dalar ka, misali za ka iya rubuta ta idan guda 100 ce kana so ka cire dala 50, sai ka zo ka danna wannan gun ka rubuta ta a number. Idan kuma duk kake son cirewa, sai ka danna gun da aka ce max. Yauwa, za ka zo ka rubuta adadinta, kana gama rubutawa zai kai ka gurin. Yauwa, yanzu kun gani babu kuɗi a ciki ne shi sa ya rubuta ja. To amma abin da za mu yi shine idan mutum yana da kuɗi a ciki sai ya danna max, to gaba ɗaya zai cire kuɗin shi kenan. Idan kuma wani zai ɗiba amount ɗin ko nawa ya kasa, in 50 ne kasa 20 ko nawa ne adadin yadda kake so ka transfer ta ko ka cire ta daga cikin wannan trading ɗin, ka riga can wannan gun da aka yi exchange, to ka cire kuɗinka daga unified trading ya dawo funding. To idan ka zo ka rubuta adadin kuɗin da kake so, za ka sa shi a nan ka rubuta shi ko ka sa max. Yauwa, idan ka rubuta daga nan ƙasa akwai wani gu da aka ce confirm, sai ka taɓa shi, kana taɓa shi kuɗinka ya dawo cikin funding account, ma'ana kan account ɗinka na Bybit. To daga nan kuma za ka iya sayarwa da mutum ko ta P2P ko kuma kai wa mutum transfer zuwa wata exchange kenan domin ya saya hand by hand. Yauwa, wannan hanyoyin ake bi domin a cire kuɗi da yake cikin funding Da yake cikin Unified Trading Account zuwa Funding Account. Ga bawan Allah da ya min tambaya, ina fatan ya gamsu. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da following da sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Kuna tare da tashar Ɗan Isa Web3 da kuma AA Boka TV a YouTube ga masu buƙatar.